Salamu alaikum. Yan wani saƙo ne zuwa ga 'yan izala. Abin mamaki, wai na ga 'yan izala suna ta yada falalan kwanaki 10 na Zulhijja. Na ce a'a, to ku me haɗa ku da wannan? Wannan falalun da sauransu da duk wani ibada ai musulmi yake amfana. To kai dan izala, me haɗa ka da wannan? Dan na rantse da Allah, dan izala ba musulmi ba ne. Wallahi. Ban jin daɗi, amma Allah haka na zo, dole sai na zo na kar da wannan wasa da addini da sakarci. Ɗan izala ba ruwanka da wani ai hakkin ɗakin aikin hajji. Ɗan izala da Arafa da layya da zai yi, wallahi dai aikin banza ne, saboda kafiri ne, mushriki ne. Shi ko ibada ba mai amfana ruwa da ita sai musulmi. Shi ko musulmi ba fa inda kake tunanin musulmi ba ne kaga mutum da katon tumbi yana sallah, yana azumi, yana gina masallaci, yana gina makaranta, yana zuwa wa'azin ƙasa, yana zuwa taro kaza kaza. Wannan ba shi ba ne alamar musulunci fa, ba shi ba ne alamar musulunci. Idan ba haka ba, a tarihin musulunci ai ba taɓa mutumin da ya taimaka a addinin musulunci irin Abu Talib ba. To amma da bai cika sharuɗan la ilaha illallah fa, haka ya mutu a kafiri. To na san kuma duk wani ɗan izala yanzu a duniya, kai ba dai duk wani a duniya yanzu, ba wanda zai abin da shi Abu Talib ya yi wa addini. Amma haka bata amfane shi ba, bata amfane shi sai da me? Bai cika la ilaha illallah ba. Wannan fa ita ce da'awan da muke yi fa, da'awan da muke yi kenan, cewa me? Babu wanda ibada zai amfane shi a wajen Allah sai wanda ya zama musulmi. Musulmi kuma wanda Allah ya ce musulmi shine musulmi, ba ni da kai za mu ce ga musulmi ko ba musulmi ba. Mu kuma da ku ayoyin Qur'ani mana. Waye musulmi a wajen Allah? Waye mumini a wajen Allah? Allah yake cewa fa man yakfur bit tagut. Ka ɗauka littafin wannan Jami'ul Mutun na aqida, ka je ka ɗauka ma'anar tagut. Har yau mu zo abin da ya sa ba mu zo da abin da ya saba wa salaf ba, ba mu zo da abin da ya saba wa Allah da manzansa ba. Ka je ka ɗauka mana me Allah yake cewa: fa man yakfur bit tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati wuthqa lam fisama laha wallahu samiun alim. Allah ke cewa wanda ya kafirce dagut yayi imani da Allah, wannan shine ya riko da la ilaha illallah, shine sallar sa za Allah zai ansa, shine azumin sa Allah zai ansa, shine kwanaki 10 na Zulhijja su masa amfani, shine aikin hajji zai masa amfani. Wannan shine wanda Allah yake nufi wannan abun zai masa amfani. Ma bin Abdullah yake cewa wa alam anna al-insan la yasiru mu'minan billahi illa bil kufri bit tagut. Ka sani cewa ba inda za yi dan adam ya zama mumini fa sai ya kafa cewa dagut. Wallahi ba wanda ya isa ya zama mumini sai ya kafa cewa dagut. Shi ko dan izala ta da dagut yake a mumbari gabaki ɗaya kenan. Kullum wa'azi yake yana kare dagutu, kullum wa'azi yake yana nuna muhimmancin dagutu. Wannan kafircin shi ya duk wani kafir da kake tunani. Saboda haka abin mamaki ne, abu ya ɗaure mun kai. Mu dawo malamai na zamanin nan, mu dawo malamai na zamanin nan. Imamu Shankiki me yake cewa cikin Adwa'ul Bayan? Cewa fa ba zai taɓa yiwuwa imani da Allah da imani da dagutu ya haɗu fa, sai dai ɗaya ba ɗaya fa. Mu zo nan, ka ɗaukar Sharhu Usul Thalatha na Fauzan Fauzan, da ya zo faɗin Allah maɗaukacin sarki wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wa ijtanibu tagut, yake cewa qarina baina ibadatillahi wa ijtinabi tagut. Allah sai ya haɗa guda biyu, cewa a bautawa Allah sannan a kafircewa dagut. La'anna al-ibadatallahi la takuna ibada illa ma ijtinabi tagut wa huwa shirku. Shi fa ibada ba ta zama ibada sai an ƙaurace wa ɗagutu, ita ce shirka. Amma shi ba ɗan banza ɗan izala shirkan yake yi, kuma yasa ga mutum haka, eh ai shirka ne, to amma zai yi me yasa? Saboda dala da za a bai shi. Qala ta'ala, Allah yake cewa fa may yakfur bil taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati wuthqa lam fisama laha. Yake cewa fal imanu billahi la yakfi illa ma al kufr bit taghut. Ka zo ka ce ka yi imani da Allah kadai, Fauzan yake cewa fa baya isa sai ka kafirce wa dagutu. Wa illa, yake cewa in ba haka ba fa fal mushrikuna yu'minuna billahi lakinnahum yushrikuna bi. Ai su ma mushrikan Maka ai suna imani da Allah, amma suna me? Suna yi masa shirka. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Allah ki ba labari cewa da yawan su ba suna imani, amma me? Suna yin shirka. Bayyana subhanahu wa anna indahum imanu billahi walakin yufsidunahu bishirki wa iyadhan billah. Allah ya tabbatar da suna imani da Allah, amma suna me? Suna cuɗa da shirka. Sai da aka shirka da imani ba su haɗuwa. Shi sa ba inda za a yi har abada ɗan izala ya zama mushrik, ya zama mumini har duniya ta naɗe. Ba inda za a ɗan izala ya fita daga wannan suna nashi na kafiri da na mushriki. Wannan shine ƙa'ida.
Na'am. Sannan ku je ka ɗauka tafsirin Fauzan, tafsirin Usaimin mana, da ya zo ƙarshen ayi me yake faɗa? Yake cewa duk wanda ya shirka ga Allah, wannan bai kafirce wa ɗagutu ba. Wannan bai kafirce wa ɗagutu ba. To zai iya yiwuwa a ce maka ai zala ce ai na kafirce wa ɗagutu, na kafirce wa ɗagutu. Sai mu ce to buɗe littafi ka faɗa mana ya ake kafirce wa ɗagutu. Ya ake kafirce wa ɗagutu? Mu zo nan kusa kusa ma bin Abdul Wahab da ya zo.